Sakin Wawa, littafi na 15, sannan kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sakin Wawa, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jikin Baffa ya yi sauƙi, sai dai kan likitoci sun ce a guji duk wani abu da zai iya tayar da ciwonsa, kuma a yi ƙoƙari a samo masa abin da yake so gudun faɗawa wata matsala daban, kuma ma kar a bar shi ma yana zama shi kaɗai don kar ya dinga tunani yana shiga damuwa. Littafin Sakin Wawa, littafi na ƙarshe, littafi na 14. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Baffa ya zama daga bukka sai inuwa, baya iya komai. Duk wanda ya shigo gidan sai ya ce Kamalu, Kamalu ne ni, na san ma ba zai yanka kan Kamila ba, ina ji a jikina shi ba macuci ba ne. Haka ake ta tausayinsa, da ke kula da shi, don iya idan ta zo ya dinga faɗin ta bar gurinsa, ita ce ta cuce shi. Ta sa ya saki matarsa mai haƙuri ya sadaukar da ‘yarsa wacce ma ta yi masa biyayya a cikin ‘ya'yansa. Iya dai ta zama ‘yar kallo, duk abin da aka samu na dubiya yana hannun Dada. Su Rashida duk sun zama iyaye haihuwa ɗaya-ɗaya, amma wahala ta mai da su tamkar ma masu haihuwa dozin. ‘Yarka ce ‘yarka ce suke zuwa, kuma ma yau ma ba su daina fita tallan nono kasuwa ba, har yanzu suna yi. Dan mazajensu ba wani arziki ne suke musu ba, ba komai suke musu na taimako ba. Ilu kuwa yara har tsokanarsa suke wai shafaffe, an rasa inda ma suka san ma bashi ma da gaba, ko baƙon da ya zo Belel ma yau zai san ma an dandatse Ilu. Rayuwa ta yi masa zafi kamar zautacce, duk inda ya zauna surutai kawai yake. A haka suka ƙara kwashe shekara 2. Motoci ne har guda uku masu kyau da numfashi, ƙirar limousine black da race red, sai subcompact white colors. Baba, Abba, Alhaji Kabir, Usman da kuma Kamal har da Mubarak, sai kaka da Umma, Yagwalgwal, Madina da kuma Kamila, Nihal, Amjad da Ammar, kowa cikin shiga ta alfarma. Da ganin families ɗin nan sun samu duniya sai fatan samun lahira kawai. Kamila da ke kusa da momin nata tamkar ma sisters, babu wanda ba zai ce yaya da kanwa ba ne, sai murna take baba ya amince za su je ganin Baffa da ‘yan uwanta. Tsawon shekara ta tana masa kuka da nacin ya yafe wa Baffa ya bar su su je su gano shi, saboda yawan mafarki da take da shi. Har sai Kamila ta yi haihuwa biyu sannan baba ya karɓi roƙon, don Allah ya haɗa jininsa yana son ta sosai. A yanzu Usman ma ɗansa ɗaya Muhammad mai sunan Abba, Kamal kuwa biyu Muhammad Lamit Khalifa kenan mai sunan Babba, sai kuma Muhammad Kabir Taufik, sai wani ƙaramin ciki da Kamila take ɗauke da shi wanda bai girma ba. Motar farko su Baba da Alhaji Kabir da Momi da Yagwalgwal ne a ciki, sai su ne Hal da Kausar waɗanda ma aka zama 'yan mata sai rawar kai ake yi. Ɗaya kuwa Umma da Abba da Mubarak ne a ciki, sai su Amjad da Ammar waɗanda ma suke ta jan kaka suna kwasar dariya. Idan ta yi mita ta gaji sai ta tura baki gaba ta yi gum, har sai Umma ta hana su sannan ma suke barin kaka ta huta. Khalifa kuwa yana jikin Abba yana bacci, yaron sak Kamal har ma haɗe ran da jin isa, babu ma inda ya bar ubansa. Ɗayar kuwa Kamal da Kamila ne, sai Usman da Madina, sai direban su. Tun suna hira har kowa ya yi shiru, tunani ɗaya Kamal da Kamila da Usman suke shekaru 6 baya ba kaɗan ba. Mati kuwa ya jima da barin aikin gadi, Kamal ne ma yake ya kore shi tun lokacin cikin farko. Ya ji Mati na yi da ita ya kore shi. Ta yi nisa cikin tunani, ta ji an mota ya ɗora haɓarsa yana kanta ya kallo. Cikin so ya ce, na san ma abin da kike tunowa, please my kalbi, forget about it. Usman ne ya ce, motar ma sai ka yi mana kwartanci dan ɗan iska? Kamal ya ce, ina ruwanka ɗan sa ido. Kai har yanzu ma fa ba za ka daina halinka ba ko? Madina dai sai dariya take. Haka suke tafi, idan lokacin sallah ya tsaya a yi, idan an ga hotel a dinga a shiga masu buƙata su yi, da haka ma har suka isa Belel. Gari ya sauya daga farko amma rugar suna nan jiya yau. Tun da suka shigo yara aka biyo motar su du tamkar kudaje. Duk babu gonaki, gurin ya zama fili. Hakan ya ba su daman shiga da motar su har layin gidan Baffa. Su iya an tsome, an tsofe, an yamutse, an yankwane, addama an je mai an koɗe. Fatima da Kamila ne akan gaba. Sallama suka yi suna tsayawa a ba su umarnin shiga. Su Umma na bayan su tare da kaka.
Wa alaikum salam, lallai sannu sannu mun da zuwa, sannu mun, sannu mun Owarugo, sannu mun ko use use lale, cewar Dada da rawar jiki. Babba da ke kwance a ƙarauni yana bacci ya ji muryar da har abada ba zai taɓa mantawa da ita ba. Kamila ta ce, "Dada." Sakin taɓarya Dada ta tana dafe ƙirji ta ce, "Kamila, kai ne?" Ta faɗa cikin firgici. Da sauri Iya ta fito, idanuwanta sai cikin na Fatima, matar da ta gallazawa. Fatima, cewar Iya, sai ta fashe da kuka. Ƙarasa shiga suka yi, Kamila ta ɗauki taɓarya ta tabarma ta shimfiɗa. Fatima ta zauna, haka ma kaka da Umma da ya gwalgwal, wanda mamakin tsufansu Iya ya hana ta ta ce komai, don ta fi su ƙwari sosai duk da ma yawon rugan da suka yi a lokacin ƙuruciya, amma a hakan ma sun fi yaran tsufa. Babba ya ce, "Kamila, Kamila, ke da waye ne? Ni na san Kaɗo ba zai kashe ta ba. Kina ina?" Kamila ta nufi inda Babba yake da gudu cikin kukan murna da ganin baban nata. Zubewa ta ya gabansa tana kuka, ganin duk ya biya ƙare ta ce, "Babba, me ya same ka? Baka da lafiya ne?" Babba ya shiga taɓa ta yana farin cikin ganin ta ta girma sosai, ya ce, "Kamila, kai ne? Sai ka ce matan shugaban ƙasa. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ki yafe min, na san na zalunce ki. Na zalunci ka kai da mahaifiyanka." Yi shiru Babba, dan Allah, mu da su Kaɗo ne, momi ma ta zo. Ka daina kukan nan dan Allah, ta faɗa tana share masa hawayen nadaman da yake. Suka kase matse ƙwalla ake. Matar da ta zo da niyyar cin mutunci ga Babba ta yi watsi akan ta yi watsi da 'yar cikinsa, ta kuma ai akan yin watsi da 'yar cikinta sai ta bige da tausayi. Su Abba da Baba suka shigo, halin da suka ga Babba sai da suka tausaya. Kamal da Usman ne suka durƙusa a gabansa suna faɗin, "Babban mu ne," Kamal ya faɗa yana nuna kansa da Usman. Usman ya ce, "Kaɗon da ka ba wa auren Kamila." Sai Babba ya kuma fashewa da kuka yana faɗin, "Masu amana ne Kaɗo, ni na san ilimin ku na gaskiya ne. Allah ya saka muku da alkhairi." Suna ta faman amin. Duk gidan aka rasa ma wanda zai kawo musu ko da ruwa ne ma, ga dare kuma ya fara yi. Su da suka koma gefe sun yi tsuru-tsuru, ba su taɓa sanin Kamila za ta dawo ba. Iya kuwa sai satar kallon Fatima take, tana ganin duk tsawon shekarun da suka ɗauka ba ta tsufa ba, sai kyau da ƙuruciya ne da suka ƙara bayyana a tare da ita. Baba ne ya gyara murya ya ce, "Malam Laminu, ya bayan saduwa?" A razane Babba ya ɗago yana kallon sirkin nasa wanda ya wulaƙanta. Idan ya kori Fatima ya dawo masa da ita kuma ya ba shi haƙuri, a ƙarshe ya sa zaman garin ma sai da ya fi ƙarfinsa tsabagen wulaƙanta Fatima da ya yi. An cika ta katanga ana ta kallon 'yan gayu, wasu suna yin gurmi, wasu suna matan birni ne, wasu suna cewa ai daga fadan shugaban ƙasa aka zo. Tunda suka ji Kamila da mijinta ne, sai wasu suka tafi sanarwa wai sanarwa mai gari, wasu kuma aka shiga neman Ilo. Har yanzu baya son garin. Ganin yadda aka mai da su kamar ma wasu halitta daban, ya ce su koma masauki sai su dawo. Da safe sai su dawo. Kamila ta ce, "Ni kan ma a nan zan kwana." Kamal ya ce, "Baki isa ba, dole mu koma hotel, ai da safe za mu dawo." Abba ne ya ce a barta kawai. Ba dan Kamal ya so ba aka barta, ya kwashe 'ya'yansa yana faɗin ba zai bar su kwana a nan ba, ciwo ya kama su. Ilu bai samu labari ba sai da safe. Da sassafe kuwa Ilu ya shigo yana faɗin, "Kamila, dama na san za ki dawo gare ni." Babba ne ya fito yana nuna masa hanya. "Haukan naka yau da gidana ya fara? Za ka fita koko sai na sheme ka ana?" Ilu ya durƙusa yana faɗin, "Ka yi wa Allah Babba ka bani matata mu koma, na yi mata alƙawarin ba zan ƙara wawancin da na yi a baya ba." Kamila ce ta sako hijabi ta fito daga ɗakin Dada. Firgita Ilu ya yi ganin yadda ta koma, sai dai ko igiyar wake ya sha ya san wannan tafi ƙarfinsa. Nufarta zai yi, Babba ya riƙe shi. "Ina za ka je? A radu ka ƙara tako ɗaya a nan sai na raɗe ka." Kamila ta ce, "Ilu, kai ne ka koma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hakoransa na gaba guda biyu sun cinye sun yi wasu kala. Bakin ya kuma runewa kamar ma na tsohon ɗan duniya. "Kamila, Kamila, ki yafe min abin da na yi miki. Ki dawo kai dalla yi min shiru. In kai mahaukaci ne, ni ina da hankali. Ka manta irin abin da kai min, ka manta yadda ka saka aka sani a bakin duniya. Ba dama na fita a dinga faɗin sakin wawa. Dan yafiya na yafe maka har abada Ilu." Ta juya don shiga ciki, Dada ta matsa da sauri tana raɓewa don gaba ɗaya sun tsinke da lamarin Kamila.
Ba ƙaramin tsorata suka yi ba al'amarin yarinyar. Baffa ya ji Kamila ta wanke masa zuciya, tashi ka bar nan tun kafin ma mijinta ya zo ya sa a mai da kai kurkuku. Dan aradu faɗa masa zan yi, ka zo wai matar shi ce, matar shi kake bi. Jikin Ilu na rawa ya tashi yana kuka zai fita. Kamila ta ce ga wannan ka jajare, Allah ya sawwaƙe, dan duk duniya duk rashin lafiya ce ma ta cinye shi. Babba ya karɓi kuɗin sun kai ₦40,000 ya miƙa wa Ilu, hannu na rawa ya karɓa yana kuka da godiya. Iya ta ce Hajiya ba fa rashin lahiya ba, dan datse gaban iskanci aka yi. Kamila ta jinjina kai tana fatan Allah ya kyauta gaba. Haka su Fatima suka dawo washe gari, iya tana ta kuka tana neman yafiya da gafarar Fatima. Fatima ta ce na yafe miki Lami, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Alhaji Wadata tana ta nuna a matsayin mijinta, ta nuna su ne Hala da su Ammar ‘'ya'yanta. Babba ya dinga kallon su ne Hala yana jinjina girma na Ubangiji, rabo ne yasa ya rabu da Fatima. Kamal da Usman kuwa suka ga ɗalibansu sun hau sau sun gyara addininsu har koyarwansu suke, wasu kuma suna ta kokkoya mana baya. Sosai suka yi murna ganin komai ya daidaita an bar rayuwar jahilci. Ilu ne ya zo yana ta kuka, take Kamal ya gane shi, Alhaji ka taya ni neman afuwa ga Hajiya don Allah ta yafe min, na san haƙƙinta ne ke bibiya ta. Kamal ya ce an yafe maka ka je kawai. Usman ne ya ciro kuɗi aljihun sai miƙa wa wani matashi ɗalibinsu a da ya ce ku raba wannan. Take matasan su kawo murna da godiya. Sai da suka mai da babba asibiti aka ƙara duba lafiyarsa, Kamal ya siya masa wani gida ɗan madaidaici mai kyau kusa da gidan hakimi. Ya ba da kwangila a rushe wancan a yi masa ginin zamani, don kamfani ya je ya biya komai hatta sola da bohol da kayan ɗaki ya saka a gyara, a yi duk abin da ya kamata a gidan. Kamila kuwa sai da ta zaga dangi gidan su addanta duk sai ta je, har gaisuwar Modibbo ta je, duk inda ta je jama'a na biye da ita tamkar wata 'yar siyasa. Sai da suka kwana biyu sannan suka baro garin Belal cikin farin ciki. Wannan karon twins ta haifa, aka sa Amina da Fatima, Isan da Ikram. Suna har da ma mutanen Belal. A shekarar ne kuma Ilu ya amsa kira don ya kamu da lalurar ciwon zuciya, damuwa ta sa zuciyarsa bugawa ya mutu. Rakiya matarsa ta samu wani dattijo mai mata biyu ta aura, ita ce ta uku. Sai dai tana shan gori don kowa ya san abin kunyar da ta yi ita da Ilu. Hakanan take toshe kunninta, sai dai kan da na sani da bata da wani amfani shi take yi. Baffa ya je birni ya gano inda Kamila take rayuwa da iyalanta. Gaba ɗaya garke da ya samu da kuɗin Kamila ya sayar ya kawo Fatima kuɗin, ya ce sadakin Kamila ne. Alhaji Kabir ya ce ya sa Momi ta karɓa. Alhaji Kabir ne ya sa Momi ta karɓa. Kamal aka kira don su yi shawarar me ya kamata a yi mata da dukiyan. Shi ne ya ɗauke ta ya kai ta ga Momi, ga Abba, ga kuma Baffa, sai Kamal ɗin. Kamila ta ce ita babu abun da za ta yi da su. Daga ƙarshe aka yanke shawarar idan ta kammala HND ɗinta akan computer science ɗinta sai ta fara business, tunda dai Umma Sadiya tana da ido akan abun. Kowa ya yi na'am da wannan shawara ba kaɗan ba. Baffa ya koma sabon gida da Kamal ɗin ya gina masa. Iya da Dada sun kwantar da kai suna cin arziki Fatima da ‘yarta. Rayuwa ta sauya musu, sun daina aikin nono da dakan fura. Kamila tana taimaka musu su Rashida har da su Adda Bushira. Kowa sai asan barka yake da murna da canjin rayuwa da suka samu. Sau biyu Kamila tana zuwa haji, a na uku ne ta ce a kai babbanta. Shine Kamal ya bada kujera 10 ga 'yan Belel. Iya har kuka ta tana nadama da irin abubuwa da suka dinga yi ga Fatima da Kamila. Gaba ɗayansu suka je hajjin bana. Su Adda Hadiza, Adda Bintu, Adda Bushira, Dada, Iya, Babba, Azima, Rashida, Adda Shatu, Musa, Uzairu da kuma Bello mai jinyar Babba lokacin da ya kwanta rashin lafiya. Babu wanda bai yi wa Kamila da iyalanta addu'a a harami ba, kowa cike yake da kunyar irin abun da aka yi mata a zamanin yarinta. Yanzu gashi ta saka musu da alkhairi da su kansu ma ba za su iya mata ba. Ko kuma mu ce ba su iya mata ba. Rayuwa ta yi wa kowa daɗi, soyayya tsakanin Kamal da Kamila tamkar su suka fara ganin juna suka haɗa kansu. Kalmar nan ta sakin wawa ta zama tarihi a rayuwar Kamila. Alhazai an dawo, Kamila da iyalanta ne suka je Belel. Kamal sai haɗe rai yake, baya son ya nesa da iyalansa. Gashi dole Kamila ta je wa Babba sanu da zuwa, airport zai kai su ita da Khalifa, Taufik, Isan da Ikram. Yara suna ta murna suna son zuwa Belel wajen Babba. Kurratul Ayunin, idan baka son tafiyan nan sai mu koma gida ko, cewar Kamila tana langwabar da kai. Kamal ya ce ba sai murna kuke yi ba, za ku tafi ku bar ni, ba kwa so na. Dariya suka yi. Taufik sun sa Isan ta ce muna son ka daɗi ko ammi.
Ta faɗa tana kallon Kamila. Murna Kamila ta yi. Kamal ya ce, "Ba wani nan, gashi nan kuna ta murna za ku yi one week ba tare da daɗin ku ba." Ikram ta ce, "To mu je tare kawai. Bilal akwai daɗi ga shanu, idan muka je ko daɗi ma mu yi ta kallo daga baranda ko?" Khalifa wanda ma yake miskil ya ce, "Enough dalla, sai surutu like parrot." Kamal ya kalli yadda ma yaron ya basar, bai fi 8 years ba, amma hakan da ya yi shi yasa Kamal ɗin jin daɗi, ko yanzu ya mutu ya bar kofi ɗinsa. Shiru suka yi, ba su ƙara magana ba don suna tsoron Hamma Khalifa. Sai da ya ga flight ɗinsu ya tashi zuwa Adamawa State sannan Kamal ya juya zuwa ganin new company da yake ginawa don fara harkokin irons. Usman sun kawo Kano tare da iyalansa, sun dawo lafiya. Yanzu yana da yara uku, namiji ɗaya, namiji ɗaya, mata biyu. To, alhamdulillah, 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 dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani ikon kammala wannan littafi mai suna Sakin Wawa. Ina fatan za a ɗauki darussa da ke ciki, sannan za a yi watsi da abin da ke babu kyau a cikinsa. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta mana, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ubangiji ya dafa mana, ya duba lamarinmu, ya shige mana gaba, ya yaye mana wannan masifu da suke tare da mu. Allah mun gode maka. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko wannan kan ya ƙare. Sai mun haɗu da ku a littafin Ya Za a Yi. Mun koma cikin labarinmu na Ya Za a Yi ko.